نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا بما أقسمتم أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين, والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني, وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم, وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى, فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله, ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكهها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام.
A yau muna Lahadi 16 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1446, wanda shine ya daidai da 16 kuma dai ga watan March, miladiya tana da shekara 2025. A ci gaba da darasin da muke gabatarwa daga tafsirin Alkur'ani mai girma daga cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ibrahim, Suratu Ibrahim alaihi salam. Idan ba a manta ba, a jiya mun yi magana akan abubuwan da suka shafi koko mun shiga cikin magana akan kissar Sayyidina Ibrahim alaihi salam. Mun fasara ayoyin Allah da suke cewa wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. A waɗannan ayoyi Allah ya ba mu labarin Annabi Ibrahim da lokacin da ya faɗa ya ce Allah ya sanya wannan gari ya zama amintaccen gari. Wannan ajiya muna cikin kissa ta ainihin kawowa da Sayyidina Ibrahim ya yi wa ‘ya'yansa, ɗansa da matarsa, ko kuma da mahaifiyar Sayyidina Ismail alaihi salam, wanda mafi yawa abinda aka tafi a kai a riwayoyin da aka yi masu yawa muka zaɓi wannan riwaya ta Imam Bukhari wacce ya kawo a sahih ɗinsa da isnadin zuwa ga Sayyidina Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, saboda ta tattara abubuwa da yawa, duk da riwayoyin suna da yawa ƙwarai da gaske da faɗaɗawa kuma da yawa, amma dai wannan ɗin sai muka ce mu isu da ita. A jiya, kamar yadda muka sani, Annabi Ibrahim alaihi salam bayan abin da ya faru a tsakanin ita uwar gidan Sayyida Sara da kuma ita mahaifiyar Annabi Ismail, kasancewar gashi ta samu yaro kuma sannan ita kuma ba ta da ɗako ɗaya. So wannan abu ya tada hankali har ya sa Annabi Ibrahim ya ɗauko su ya kawo su nan inda wato Makka kenan. To bayan ya kawo su Makka, a bisa ga siyakin da muka taho da shi jiya, har mun zo wajen inda ya ajiye musu dabino, ya ajiye musu ruwa, ya juya ya ba da baya ya tafi. Ta bi shi tana magana, tana ce masa, ya za ka bar mu a nan wajen, wajen da babu ruwa, ba komai, ba kowa a wajen, kamar mu kai kawai a wurin nan? Bai waiwaiwai masa magana ba. Sai ta ce, Allahu amarka bi hada, shin Allah ne ya umarce ka da wannan abu da kai mana? Ya ce, eh, Allah ne ya umarce ni. Sai ce, idan la yubayyuna, in ko haka ne, Allah zai barka. Saboda haka sai ce da Allah ya ce, dabino an kawo ya ƙare yau da gobe, ruwa ya ƙare, ba wani abu wanda za a sha. Hajar, kamar yadda nake gaya mana, shi sai ya hadisi bai wani sunan da kawai cewa yake Ummu Isma'il, haka yake faɗa, amma dai ba sunan da Hajar. Bayan da ruwan da ya ƙare, shi ne sai ta ɗauka ya ta tafi, sai ta je dutsen Safa, ta hau, ta leƙa, ta leƙa, ta leƙa, shiru, ta sauka, ta gangara, ta dage, ta tafi sauri, ta je Marwa, nan ma ta hau ta duba, ba ta ji komai ba. Wanda har Abdullahi bin Abbas a hadisi yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ne dalilin sa'ayi, shi ne abin da yake na fara yin sa'ayi. Daga nan aka shar'antar da yin sa'ayi har ya zama rukuni a cikin hajji da umra. To a tana saman To a tana saman Marwa ɗin ne sai ta jiyo wani motsi. Wannan motsin, saboda abin da ake magana a kai ake cewa tana wajen amma ba ruwa ba abinci. Tana ganin yaron yana ta motsi da alamar jin yunwa. To shi ne sai ta gangara tana ta neman ya za a yi sama masa wani abu da za ta kawo da shi. To me zai faru? Kawai sai wani mala'ika ya zo. Akwai bayan da kuma mala'ika Jibrilu ne, amma a wannan siyakin bai ce Jibrilu ba ne. Mala'ika ya zo wajen inda Annabi Isma'il ɗin yake. Wani ƙaunin an ce ya sa fuka-fikinsa, wani ƙaunin kuma aka ce ya sa kamar diddigarsa haka ya buga. Amma dai shi ita Ummu Isma'il tana can saman dutse sai ta jiyo motsi ta ji ƙara. Amma aka ce takan ce, to wannan wanda yake magana ɗin, na ji motsinka, in dai mai taimako ne, to ina buƙatar taimako. Tana zuwa sai ta tarar da mala'ika a wajen. Sai kuma ga ruwa yana buga, ya ci buga a wajen. Ta zo ta samu abu da ɗan dutse haka da ɗan ƙasa haka da ɗan kewaye shi. Wani ƙauye kuma aka ce ta riƙa sa abun ɗiba, tana karkata tana zuwa ma a cikin tsarkar ta, tana ɗiba tana zuwa. Idan har manzon Allah yana faɗa a wannan wajen, ya ce Allah ya ji kan mahaifiyar Isma'il, da ba dan ta tara ruwan ba, ko ko da ta bashi, ko ko da ba dan ta kamfaci ruwan ba, da kana azban aw ma'an malina, da ya zama ruwa. Wani kawai kuma ce da kana aynan malina, da ya zama iya ruwa mai buga kowane lokaci. Aka ce da ba dan ta tare shi ba zai ba da wajen duka baki ɗaya ya zama ruwa ne a kwance. Amma da ta kewaye shi, to sai zama ko inda yake tonawa da haka yake sai ya yi ƙasa, ya je ƙasa, ya je ƙasa, haka yake. Shi kenan, kuma cikin maganar da ya faɗa, shi mala'ikan sai ya ce mata, kada ku ji tsoron wulaƙantuwa, domin nan wajen Akwai ɗakin Allah a wuri wanda nan gaba wannan yaron da shi mahaifinsa za su ƙarasa gidansu, za su gina shi. Saboda haka karki ji tsoro. To akwai ruwa a kusa. In ba ruwa suka koma suka gaya wa mutanen, suka ce lalle mun tarar da ruwa a akan Buraq. Saboda haka da ya taho ya zo nan Maka ya gansu kuma ya koma. Ai kaga ba wani abu ba ne wannan, ita ce. Sai ya zo ya ce to bari ya zo ya gaishe ya duba su. Da ya zo ya tarar da Sayyidina Ismail baya, ya nemi gidansa ya yi sallama, matarsa ta fito. Wannan wacce ya aura a cikin wannan kabila ta Jurhum ɗin. Ina mijinki? Ai ya fita nema mana abinci. To yana can. Eh, to yaya kuke rayuwa? Ta ce kai, ai muna rayuwar kunci, muna cikin kunci ƙwarai da gaske. Halin da muke cikin halin ba kyau, saboda ga matsala, matsin tattalin arziki, ga kunci, ga matsala ne da rura ne, kai dai ba dai a cewa komai, kawai shi kenan dai sai dai a shi. Ya ce madalla. Ya ce to ni zan koma, ba zan iya jiransa har ya dawo ba, amma idan ya zo ki ce ina gaishe shi, kuma ki ce masa na ce ya canza tudunkar ƙofar gidansa.
Tuduntar ƙofar gida ko da ya canza shi. Shi kenan sai ya juya ya tafi. Shi kenan yana dawowa gida sai ya tarar da, sai ga yanayi kamar an yi wani bako, kamar akwai wani abu sabo a wajen. Ya tambaya ya ce, akwai wani wanda ya zo ne? Ta ce, eh, wani tsoho ya zo, amma wannan tsohon ya zo mai kala kaza, mai kala kaza. Ya ce, to ya aka yi? Ya ce, ya tambaye mu ya wane yanayi muke zama, a wane hali muke zama. Na gaya masa gaskiya muna cikin kunci, muna da kuwa ƙwarai da gaske. Sai ce, to sai ce miki me, bai miki wata wasiya ba? Ce, eh, ya mun wasiya. Ya ce na farko a ce yana gaishe ka, yana karanta sallama a gare ka, kuma yana umartar ka da ka canza dandamalin ƙofar gidanka. Ya ce haka ya ce? Ce eh. Ya ce to babana ne, kuma abin da yake umarta ta da shi shine na rabu da ke, saboda haka ki koma wajen iyalinki. Sai ya sake ta, sai kuma ya auri wata dai cikin wannan kabilar. Bayan an dan samu tsawon lokaci, sai kuma sayyidina Ibrahimu alaihi salam ya sake dawowa. Da ya zo ya tarar da kuma dai Isma'ilu baya nan. Ya tambaya ya ce, ke baiwar Allah, ya ina mai gidanki? Ta ce, ai mai gidana yana can ya tafi wajen nema mana abin da za mu ci. To masha Allah, to yaya rayuwa take? Ah, alhamdulillah, muna cikin rayuwa ta walwala da jin daɗi. Ce me abincin da kuke ci? Ce nama muke ci kullum. Abin sha fa? Ta ce ruwa. Sai ce, Allahumma barik lahum fil lahmi wal ma'i. Allah kai musu albarka a cikin ruwa da kuma nama. Shi ne to a nan wajen sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ruwayar Ibn Abbas sai ce, sai manzo Allah ya ce to kenan wannan addu'ar da Allah da manzo da Annabi Ibrahim yayi wa mutanen Makka sai ya zama dan a nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a lokacin babu wani abincin da suke da shi na ƙwaya in ban da wannan nama ɗin da ruwa, shine kawai. Annabi Ismail zai fita yayi musu harbi, ya kaso abun dabba ya kawo. Shi yasa ake cewa sana'arsa shi maharbi ne, ya iya harbi. Kuma a cikin kissar a gaba akwai inda za mu zo wanda yake magana akan abin da yake ya ta'allaka da ainihin harbin nasa. To bayan da ya zo, saboda haka sai manzo Allah ya ce a lokacin ba su da wani abinci, babu wata ƙwayar abinci ko wani abincin dafuwa, kawai nama ne da ruwa. Da akwai wani abun da zai sa da shi a cikin addu'ar, haka manzo Allah ya faɗa. Sai ya ce to amma yanzu sai ya zama ya musu, ya ce Allah ka musu albarka a cikin nama da ruwa. To sai manzo Allah ya ce to shi yasa a Makka babu wani mutum ɗaya wanda zai ware wani abu guda biyun nan a wani waje ba Makka ba, face sai sun zama sun bashi matsala. Mutum ya zama nama yake ci kullum da ruwa, to sai nama ya tsarga shi, sai ya yi gudawa. Eh, ƙwarai da gaske. Ko kuma maiko ya buge shi ya kasa jikinsa baki dai kamar amar duka, haka ne. Amma idan a Makka ne, in kawai ka tsaya daga nama sai ruwa kawai kake sha, to in dai a Makka ne to yanayinta lafiya lau za ka zauna, ba abin da zai dami cikinka, sai in ka ji kawai ya ishe ka, amma za ka ci. Haka yake. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan maganar. Sannan kuma sai hadisi ya ci gaba, ya ce shikenan sai ya juya ya tafi. Da zai tafi ya ce idan ya dawo ki gaishe shi, ki ce ina karanta sallama a gare shi, kuma ina umartar sa ya yi ƙoƙari lalle ya tabbatar da zaman wannan dandamalin ƙofar gidan nasa. Shikenan da ya dawo ya ce aiko wani mutum ya zo. Ya ce wane ne ya zo? Ya ce wani dattijo ne mai kyan kama, mutumin kirki mai nutsuwa da kwarjini da cika fuska idan aka kalle shi. Sai na Ismail ya yi murmushi, ya ce to me ya ce? Ce ya tambaya yaya rayuwa. Na ce masa wallahi muna cikin jin daɗi da walwalar rayuwa. Ya ce me abincin da muke ci? Na ce mashi nama da ruwa. Sai ya yi addu'a ya ce Allah ya yi mana albarka a cikin nama da ruwa. Annabi Ismail ya ce amin. Ya ce sai kuma ya ce me? Sai ce kuma ya ce yana gaishe ka, kuma yana umartar ka lalle ka ƙara tabbatar da zaman wannan dandamalin na ƙofar gidanka ko tudinkar ƙofar gidanka ko dakalin ƙofar gidanka, ka tabbatar da shi. Sai ce to babana ne wannan, Kuma ke ce wannan dandamalin da yake nufi, yana umarta na ne da na riƙe ki, na kula da ke, na zauna tare da ke. Shikenan sai aka ce to shikenan sai a bata a haka. To ana cikin wannan yanayi aka ci gaba da zama. Wata rana Annabi Ibrahim alaihi salam ya sake dawowa da zama na uku, ya tarar da Annabi Ismail kuma yana zaune a wani waje kusa da Zamzam, yana feƙe kibiyar da yake harbi da ita wacce ake sakawa, yana feƙa ta, yana gyara ta, yana za to kaga maganar da na maka nace zai zo maganar hadisin. To sai ya hango Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ya gan shi, shi ma ya gan shi, suka tashi suka rungume juna, aka yi maraba da juna. Sai ce ya ɗana, Allah ya umarce ni da wani abu. Sai ce to baba kai zartar da umarnin Allah. Ya ce za ka taimake ni? Ya ce zan taimake ka ƙwarai kuwa a ciki baba. Sai ce to Allah ya umarce ni da cewa nan wajen akwai wani gini, ɗakinsa ne a wajen. Ya nuna wani ɗan tudu a wajen shi, kaga wannan wajen? Ya ce eh, to nan ne, nan za mu gina. Shi kenan ce to shi kenan kuma zan taimake ka baba. Aka tafi aka kama aikin gini. Yana Annabi Ibrahim yana ginawa, Annabi Ismail yana ɗauko masa tubali da tsakuwa da dutse. Annabi Ismail ya ɗauko wani dutse ya kawo ya ajiye masa, a ce to baba nan wajen ka riƙa takawa saboda ginin ya fara tsayi. Shine maqamu Ibrahim ɗin nan da aka kawo aka ajiye a nan wajen a ciki. To shikenan aka ci gaba da yin gini, suna yi suna addu'a. Shine Allah yake ba mu labari a suratul Baqara, wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min al-baiti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Haka suke faɗa, yana ana ginin ana rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, rabbana taqabbal minna innaka, ana yi ana gini har aka gama ginin. Shine wannan yanzu. To a wannan kissa da wannan hadisi mai tsayin nan, idan mun lura za mu ga akwai abubuwa da yawa, darussa da yawa a ciki. Na farko, farawa akan maganar hadisin, kaga yayi magana akan cewa farkon wacce ta fara ɗaukan, ta fara daura irin wannan mantuka din wanda ake daurawa a ciki, a sha ciki da ita, ita ce mahaifiyar Annabi Ismail. Ta sake shi a baya don ta riƙa goge sawunta daga bibiyarta da ita Sara take yi. A wannan kissar ta nuna mana yanayin yadda kishin mata yake da tasiri da kuma yanayin yadda suke yi a kai. Amma duk da haka ta koya mana cewa ba zai yiwu ba ya zamanto mace ta nuna akan ragaba ɗinta ta sa dole sai ka yi ƙoƙari ka takura wata 'yar uwarta. Wannan kissar tana kwatanta mana haka, domin ita sai da Sara ta nuna cewa zama tare da Hajar ɗin ba zai yiwu a waje ɗaya ba, amma Annabi Ibrahim saboda a shari'arsa a wannan lokacin zai iya yiwuwa, aka ɗauka aka yi. Kuma duka baki ɗaya umarni ne na Allah. Domin idan an lura abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisin da ta matsa masa ta ce kai ya za ka bar mu a wajen da ba kowa ba komai, kuma ka tafi ka juya ka tafi ka bar mu. Da yayi shiru bai ce komai ba sai ta ce Allahu amaraka bi hadha, Allah ne ya umarce ka da wannan? Sai ce na'am. To kaga Allah ne ya umarce shi ce kawo ta nan, shine tace idan la yudayyuna. Saboda haka kissar shi sayyidina Ibrahim Allah ne ya ce yayi wannan abun, saboda haka aka yi haka. Abu na biyu ko kuma cikin darasin da za mu ɗauka daga wannan abun shine mun yi magana akan kawowa da aka yi da ajiyewa da aka yi, ya nuna ƙarfin badaɗantakar Annabi Ibrahim na cewa saboda bin umarnin Allah baya ma tunanin wani abu nasa shi karan kansa sai abin da Allah ya zartar. Tunda Allah ya ce a ɗauko ta a kai ta can wajen, saboda zuwansu wannan wajen akwai abubuwa da zai bayyana sakamakon wannan wajen, don haka a taho a kawo ta nan. Annabi Ibrahim ya taso ya taho ya zo nan wajen ya ajiye su. Kaga wannan yana nuna cewa bin umarnin Allah zai yi. Kuma wannan zaman wannan al'ummar da suke nan wajen, daga nan ne Allah Ubangiji ya kawo zuriyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito a ciki, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa a hadisin da Muslim yake riwaya daga Wasilatu ibn al-Asqa'i radiyallahu anhu, yana cewa inna Allah astafa Kinanata min waladi Isma'ila, wastafa min Kinanata Quraishan, wastafa min Quraishin bani Hashim, wastafani min bani Hashim. Yace Allah ya zaɓi Kinana daga 'ya'yan Isma'il, kuma ya zaɓi Quraishu daga cikin Kinana, kuma ya zaɓi Banu Hashim daga Quraish.
Ni ko sai ya zaɓe ni daga Bani Hashim. Saboda haka a cikin Banu Hashim ne zaɓaɓɓe, zaɓaɓɓen zaɓaɓɓe. Qad ikhtira min kulli al-awalimi asluhu kama ikhtira wa ikhtira li dhaka fi'aluhu. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga wannan wajen. So kaga inda ana can, to kamar abin kana iya cewa irin hikimar da Allah ya yi ne wajen saukowar Annabi Adamu da Hawwa'u ƙasa. Da suna can a aljanna, da yaushe 'yan adam za su yawaita? To sai aka sauko da su don hikimar da Allah ya sani. Wannan ma darasi ne. Darasi na gaba yana nuna mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin bayanin da yayi ya faɗi cewa daga nan ne aka shar'anta yin sa'ayi. Allah madaukin sarki yana ci ne wanda yake ajiye shari'a a yanda take. Idan har ya ce ga yanda za a yi abu, to shi kaɗai ya san hikimar fara wata ga yanda aka fara. Farkon wanda ta fara yin sa'ayi ita ce Hajar ko Ummu Isma'il, da ta je can wajen ta gangara ta sauka can wajen ta tafi, daga nan aka mai da shi shari'a. Kamar yanda da ake riwaya a wajen Jamrat, lokacin da Allah ya umarci Annabi Ibrahim ya je ya yanka ɗansa, inda yake cewa inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara, qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin, falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadaynahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin wa inna hadha lahu al-bala'u al-mubin wa fadaynahu bi dhibhin azim wa tarakna alayhi fil akhirin salamun ala Ibrahim kadhalika najzi al-muhsinin. Wannan ayoyi Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cewa da aka je wajen ga yanda aka yi, da ya himmantu zai yanka shi din, to an ce shaidan Iblis ya zo ya same shi, ce masa akramakallahu, ala gafarta malam, yanzu kai ina kai ina yanka ɗanka, kai da baka da ɗan nan ba. Dan ya ce alhamdulillah lazi wa habali alal kibari Isma'ila. An ce sanda ya haifi Annabi Isma'il yana da shekara 99. Shi ko sanda aka haifi Ishaq ya kai shekara 120 ko da 112. Shi ce na gode wa Allah da ya bani a bisa tsufa na ko ya bani, sai fara cewa Isma'il, sannan sai ce Ishaq a ayoyin da za su zo gaba. Bayan ka daɗe baka samu ɗan ba, yanzu ka samu ɗan, kawai kai mafarki a ce ka yanka shi. To shi ya san umarnin Allah ne, sai ya ɗauki abun jifa, sai yana jifansa da shi, yana jifansa da shi, sai ya gudu ya koma wajen, an ce ya je can wajen Aqaba, babban wajen jifa Aqaba, da ya jefo shi biyo ya dawo ta tsakiyar, ya sake korarsa, ya sake komawa ta ƙarshen. Sai kenan sai daga nan wajen sai ya ƙyale shi, ta wannan mutumin ya dai gane ni, bari dai mu haƙura. To shine Allah subhanahu wataala ya fanshi sayyidina Isma'il da wani abun yanka a bisa ga haka. Wannan ma kaga Annabi Ibrahim da ya yi shi, amma daga baya sai gashi an shar'anta yin jifa din, ramyul jimar da ake zuwa a yi ranar nahar. Za a zo a wuce ta ɗaya, a wuce ta biyu, a wuce a je a jefi Aqaba kaɗai. Sauran kwanakin da za a yi na ayyamu tashrik, in an zo sai an fara da ta farko, a yi ta tsakiya, sannan a je a jefi Aqaba, sannan a sake dawowa Mina. In mutum zai yi ta'jili bayan ya yi rana ta biyu, bayan ya jefi Aqaba sai ya wuce Makka, ko kuma in zai yi ta'khiri ya sake dawowa Mina ya ƙara kwana dan gobe ya ƙara yin jifa, in ya yi jifa sannan sai ya tafi. So wannan duka baki ɗaya, wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala isma alayhi wa man ta'akhkhara fala isma alayhi liman ittaqa. To wannan duka Allah ya yi wannan, kaga shi ma ya sannanta shi. Saboda haka idan Allah ya sannanta, ya shar'anta abu, to babu yanda za a yi hakan za a yi shi a ciki. Abu na gaba ya nuna cewa ashe ruwan Zamzam ruwa ne mai asali. Har ma akwai wata riwaya da Tabarani yayi wanda yake cewa a dahsa ne, wato tono ne na Jibrilu alaihi salam. Saboda haka Allah ya sa albarka a ruwan Zamzam. Haka shi yasa ake cewa ma'u Zamzama lima shuriba. Shi ruwan Zamzam yana nan da abin da aka sha shi da shi. Idan ka sha shi dan ka koshi, za ka koshi. Idan ka sha shi dan ka ma magani, ya ma maganin kishirwa, za ka koshi, zai ma maganin kishirwar. Idan ka sha shi dan maganin cuta, zai ma maganin cuta din. Ana cewa idan Sayyidina Abdullahi bin Abbas idan ya sha, kamar yadda Ikrima yake riwaya daga wajensa, ya ce wai idan ya sha ruwan Zamzam sai ya ce Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifa'an min kulli da'in. Haka yake cewa in ya sha ruwan Zamzam. Saboda haka yana zama haka. Akwai hadisin da Bukhari yake riwaya daga Abu Dharr al-Ghifari, yana cewa na zauna kwana 30 a Makka.
Ba abin da nake sha sai Zamzam, saboda ba na so na bayyana kaina don ina jiran zuwan manzon Allah ne. Ni ko ba zan yi bara ba. Abu Zar al-Ghifari ya za a yi bara wala? Shi ya ce shi ba zai yi bara ba, ba zai roki kowa komai ba, ko baya so ya fito a gane shi ne, ballantana a ce ai tunda wane ne bari mu taimaka mu bashi. Nan ma ya ce baya son wannan. Sai ya zauna kawai yana ta shan Zamzam. Yace kwana na 30 ba abin da nake sha sai shi. Haka ya ce, amma wallahi sai da na fara teba, sai da naman ciki na ya fatar ciki na ta fara irin murdewa ɗin nan, ya fara teba. Haka yi magana akai. Sun malamai sun yi maganganu da yawa akan maganar Zamzam. Shi kansa Alqadi Abubakar ibn al-Arabi shi ma ya kawo wannan siyaqi na wannan kissa. Yake cewa ka ga ruwan Zamzam ɗin nan, ya ce akwai wata shekara da naje na zauna a Makka, kullum sai na sha Zamzam na koshi. Yace abin da nake cewa, Allah ina roƙonka ka bani ilimi kuma da imani. Yace na manta ban ce ka bani aiki da shi ba, ina ma na roƙi ilimi da aiki da shi. Yace don saboda na fahimci cewa yanda nake da ƙoƙarin tara ilimi ba ni da ƙoƙari wajen yin aiki da shi haka. Yace ina ma na roƙi haka. Haka ya faɗa a ciki. Imamu Suyuti yake cewa lamma hajjtu sharibtu min ma'i Zamzama li umur. Yace da naje haji wata rana na sha ruwan Zamzam saboda wani abu, minha an asila fil fiqh ila darajati Sheikh Sirajuddin al-Bulqini wa fil hadisi ila rutbati al-Hafiz ibn Hajar. Yace ina so a fiqhu in kai martabar Sheikh Sirajuddin al-Bulqini, a hadisi ko ina so in kai martaban al-Hafiz ibn Hajar. To malamai suka ce a fiqhun kam to ya mafi Bulqini din. Haka aka ce a fiqhun kam to ya ma zarce shi Sirajuddin al-Bulqini din, amma a hadisi kam to ko kama kafar Ibn Hajar bai yi ba. Nan kuma Allah, amma dai kaga burin ya cika. So da haka ake yi. So da yawa zaka ga mutane sun zo sun sha. To amma shi Alqadi Abubakar bin al-Arabi sai ce amma dalilin yin wannan abun na farko mutum ya zama mai gaskatawa da haka, kar ya zama mai shakku, kuma kar ya zama ya ce bari na gwada. Don in ka ce gwadawa za ka yi, to Allah yana jaraba masu gwadawa, amma kuma yana taimakon masu tawakkali. In kai tawakkali ka sha a haka, amma in ka ce to bari na gwada, an ce yana kaza, bari na gwada, sai ya ƙyale ka. In kai imani baki da shi kenan. Akwai riwayar da Tirmidhi yayi, yake cewa babansa ya taɓa zama a wata rana, ya ce cikin dare, ina cikin dare, ya ce sai a fitsari ya kama ni, bawali ya kama ni, ni kuma ba na so na fita daga cikin masallaci, saboda in na dawo sai na yi ta tattaka mutane tsakiyar dare. Yace kawai sai na tuno da wannan maganar ma'u Zamzama ba shiri ba, ya ce kawai sai na je na kama shan ruwan Zamzam. Kaga yana complain akan bawali ya dame shi, amma kuma ga ruwa yana sha. Yace wallahi sai gashi cikin ikon Allah, Allah ya ɗauke min wannan abun har sai da na yi sallar asuba tukuna, sannan tukuna na fita na je na yi kuma normal fitsari, ba wai irin fitsarin da zaka daɗe kana yi irin ya taru da yawa ba. Wannan duk yana ɗaya daga cikin albarkar Zamzam. To kuma a wannan ruwa na Zamzam na Sayyidina Ismail alaihi salam, akwai ma ruwan da take nuna cewa ruwan ya ɓuɓɓuga ne daga buga ƙafafuwansa da yake yi da darzawa da yake yi a haka, sai suka taso daga haka. To ko ma dai wane ne dai kaga dai ruwan Zamzam ya faru. Kuma za ka ga sahabbai da yawa suna shan ruwan Zamzam da yawa idan sun zo, saboda amfanin da yake yi a ciki. Shine ruwan da yafi kowane ruwa daraja kuma yanzu. To shine wannan abin da aka yi magana a cikinsa. Darasi na gaba yana nuna mana yanda wannan waje ya zama gari. Wato ashe in ana so waje ya zama gari to a samu ruwa, in babu ruwa to ƙaura ake yi. Sannan kuma wanda yake da ruwan to shine sarkin gari. Abu na gaba ya nuna mana cewa Sayyidina Ismail alaihi salam ya tashi cikin waɗansu mutane, kuma ya tashi da yaransu, kuma har ya yi aure a cikinsu. To daga nan wajen kuma ya nuna mana darasi na cewa wato macen kirki ba ta fallasa mijinta. Wannan abun ɗan uwanmu mata, iyayenmu mata, yana da kyau su kula da wannan darasin. Matar Sayyidina Uthman bin Maz'un, sai Uthman bin Maz'un Farkon muhajirin da ya fara rasuwa kenan a Madina a cikin wafayatis sahaba. Haka yana cewa a lokacin da suka yi mitin ɗin nan akan tambaya akan irin ibadar da manzon Allah yake yi a cikin gida, aka gaya musu suka ce ai wannan suna ganin tayi kaɗan. Shi Uthman bin Mas'ud yana ɗaya daga cikin wanda ya ce shi zai ma yanke mazakutarsa, ba zai ƙara kula da iyali ba, ba zai yi kullum azumi zai ta yi, ba zai riƙa cin abinci ba, kullum sallar dare kawai zai ta yi, ba zai yi aure ba. Labari ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya aika aka kira, akwai ruwan da aka ce ya je har wajen ya tambayi matarsa, ya ce da gaske ne labarin da ya zo mun cewa mijinki ya ce zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza? Ta ce ya Rasulallah, in dai shi ya gaya muku to gaskiya ne. Ya ce to in ba shi ya gaya mun ba fa? Sai ya yi ta shiru. Ba za ta fallasa mijinta ba, amma in shi ya faɗa to gaskiya ne, a in ba shi ya faɗa ba fa to nan kuma sai ta shiru. Ba za a gaya wa manzon Allah ba daidai ba, amma shi manzon Allah din ya faɗi wata ƙa'ida, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. To in za ta fallasa asirin mijinta to wannan abin kaga ba ta san me zai faru ba, saboda haka ta kawo magana ta shiru. To kenan kaga wannan mata da aka zo ta farko aka ce mata yaya ina mijinki? Ya tafi nema mana abinci. Me rayuwar da kuke? Ai muna rayuwar kunci, muna rayuwar wahala, wallahi kullum da kyar da kyar ake samu abin da za a ci, yanzu jiya ma ba ai kaza da kaza ba, an yi kaza da kaza, an rasa menene ba ma wa. Kina ta ba wa, kina ta kaiwa ƙara zuwa ga wanda ba shi ne mai bayarwa ba. Waye mai bayarwa? Allahu. Duk wanda za ka kai ƙara a wajensa in ba Allah ba ne mai kai, a zai ma magani ne? Aha. Wataƙila in mai ƙoƙari ne ya ce Allah bawa na kaza, amma dai shi ma dai ba zai wannan ɗinka ba. Ko ya ɗebo daga aljihunsa ya baka, in ya ƙare kuma sai me? Eh, in ya ƙare sai me? Sai a ƙara dawowa gidan jiya. Akwai wanda nasa baya ƙarewa, waye? Allah. Ma inda kun yanfadu wa ma inda Allah baq. To ka nema wajen nasa wanda baya ƙarewa mana. Sannan baya jin haushi in ana roƙonsa. Ɗan adam in ana roƙonsa haushi yake ji. Ka roƙi mutum yau, ka roƙa gobe, ka jiya ka roƙa yau ka roƙa gobe kana wallahi zaka zai zai zaka fita ransa. Haka yake. Amma shi Allah in baka roƙo din sai ku faɗa. A to wane kenan yanzu yana ga ya ɗan samu abun wannan ko shi yasa baya roƙon mu. A'a, roƙi ya baka. In ya baka ka ce Allah ƙara mun. In ya ƙara ma Allah ƙara ƙara mun. In ya ƙara ƙara ma ka ce Allah ƙara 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 mun. In ya ƙara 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 ma sai ka ce to Allah kuma sa masa albarka. To sai albarka ta yawaita akan wannan abun. Sai kuma ka dawo ka ce Allah tsare mun shi, Allah kare mun abu kaza, Allah na mallaki tirela kaza, kare mun ita, direban ka sa yayi abin kirki, Allah gona ta waje kaza ka kare ta, kare ta daga matsalar azzalumai masu zuwa suna satar gyada su farɗe ta tun kafin lokacin ta yi, da masu satar abubuwa, Allah kare ta daga kwari da dukkanin wasu abubuwa da tsutsa da tsuntsaye, duk Allah kare mun su kaza da kaza. Allah in an je ɗauka ka kare direbobi, duk kai ta yin wannan. Shi haka yake so, haka Allah yake so. Wannan mata da ta fallasa mijinta, manzon Sayyidina Ibrahim alaihi salam ya ce mata to in kin zo ki ce wa mijinki ina gaishe shi, amma ki ce ya canza dandamalin nan na bakin ƙofar gidansa. Zance ne na annabawa, magana ce irin tasu. Wani terminology ne na sunan annabawa. Yana zuwa ya ce masa ai ga abin da ya ce. Ya ce to ai babana ne kuma cewa yana sake ki. Abin da yake nufi kenan, dan haka ki tafi gida. A yanzu ba mu magana ta kare. Me ya ja mata? Ba mu ji wani laifinta ba in ba wannan fallasar ba. Ita ko wannan ta biyu ana zuwa aka tambaya ina mijinki, karan farko ma da ya ce wani bako ya zo gidan nan, ce wani dattijo mai kyakkyawar kama da kyakkyawar shiga da nutsuwa da kwarjini da kima da iya zance. Kaga tun a nan wajen ta yi wannan aka. Ita wancan kawai cewa ta wani tsoho ya zo. Ka ce Mai kama kaza, mai kama kaza, haka ya ce sifatuhu kaza wa kaza, haka hadisin ya faɗa. Amma wannan hadisi ya ce hasanul hay'a, mai kyakkyawar kama. Haka ake so. Saboda haka ku riƙa yi wa mata wa'azi da nasiha in za su yi. A riƙa tuna musu wannan fallasawar ba abin da take karawa, ko ba za ta canza daga matsayi ba. Haka suna zuwa ya ce a wallahi mijina ya tafi nema mana abinci. Me kuke ci? Nama. Allah gafarta malam, nama da ruwa muke sha. Shi Allah sa musu albarka a cikin nama da ruwa. Shine manzo Allah ya ce to shi yasa a zama babu inda nama da ruwa za su riƙe mutum su biyu kadai sai a Makka. Duk wani wajen da zaka zauna kawai nama da ruwa kake sha suna iya baka matsala. Amma fa in a Makka ne to nan wajen zaka zauna lami lafiya a ciki. Saboda haka ka shirya ka je Makka bana sai suka don ka riƙa cin nama da ruwa. Haka amin ya rabbi. Saboda haka wannan abin da wannan yake nufi yana nuna cewa macen kirki ita ce wacce take rufe asirin mijinta. Macen kirki ita ce wacce take nuna mijinta yana da muhimmanci a wajenta. Macen kirki ita ce wacce idan ta tashi za ta nuna ta gamsu da abin da ake bata. Naman yake kawo mata ko ba naman yake kawo mata ba, ta dai ce nama da ruwa yake ba mu, kuma Annabi Ibrahim ya yi musu addu'a a nan wajen. In ma ba daidai ta faɗa ba, addu'a kawai ta bi ta wajen. Ka gani? So haka ake so. Macen kirki wacce za ta taimaka maka a wajen yin aikin alkhairi. Macen kirki ta zama mai taimaka maka a wajen yin abubuwa na ibadar Allah. Kada mace ta riƙa jawowa rikici ta riƙa saka ka a ciki. Kar ka riƙa bari kar mace ta zamanto ita ce take tunzura ka kai rashin gaskiya, ta takura ka, ta hana ka zaman lafiya, ta sa ka je kai ta fafutuka wajen neman buga-bugar sai ka kawo abin da za ka bata, yake halal, yake haramun, yake shubha, duk ki tattara duka baki dai a kawo dan a kawo gida don saboda ka rufe bakinta. Wannan matar ba matar da ba irin su ake zama aljanna da su ba, irin matan su Annabi Isma'il ba ne. Wannan haka yake. Aha, ko ta riƙa jawowa rigima ta sa ka a ciki, ta ce sai ka je ka rushe bangon waɗansu mutanen gida saboda ba a tambaye su ba sanda za a gina gidan. Duk wannan ba haka ba ne. Ka zauna a karkar mace ta riƙa jawo wa mijinta rikici, ta zama mai zaman lafiya, shine abin da ake buƙata a haka. Saboda haka matar Annabi Isma'il wannan ta biyun abin da ta ce kenan, ta ce a mu wallahi muna cikin jin daɗi da walwala, kullum muna ciki, mun gode ma Allah abin da muke samu, Allah mun gode masa, kuma wallahi muna godiya ga Allah. Kai mijin nan nawa ai kullum ya bakin ƙoƙarin sa yake ta yaba masa. Ya mata addu'a, ya musu addu'a, ya ce kuma sannan in ya zo ki ce ina gaishe shi, kuma ya bar wannan tudinkar ƙofar gidan nasa. Yana zuwa ya ce babana ne, ya ce kuma ga abin da ya ce. Sannan wannan hadisin ya gaya mana darasi na yadda aka yi ginin ɗaki da yadda Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi ginin ɗaki ɗin a kansa. Sannan ya gaya mana zuwan ƙabilan Jurhum da zaman da suka yi a Makka, cewa asalinsu ba nan wajen ba ne, dan wajen kawai faƙo ne, wadin ghairi zi zar'in, ba komai a wajen. Haka Allah subhanahu wataala ya ce, amma inda baitikal Muharram, a wajen wannan ɗinka mai alfarma. So wannan shine hasalin wannan kissar a gurguje kamar yadda muka yi magana a jiya, da siyakin da Al-Bukhari ya kawo a sahih ɗinsa da isnadin zuwa ga Sayyidina Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu. Biwad rabbana inni askantu min zurriyyati. To bayan ya juya baya ya tafi, sai ya tsaya a wajen tsakanin dutse da dutse a faniya, sai ya tsaya ya kalli wajen ta inda ba ta ganin sa. To nan ne ya addu'a ya ce, ya Ubangiji, ni na zaunar da wani abu daga zuriyata, ɗana, in banda Annabi Ibrahim yana annabi na Allah madaukakin sarki, badaɗin Allah, ya za a yi mutum ya ɗauki ɗansa ya bar shi a waje kawai ya juya ya tafi? Amma ya yi haka. Malamai suka ce idan har ka danka ɗanka a hannun mutanen Allah, to in ka juya ka ba da baya, in Allah ya da Allah ba zai banzatar da shi ba. Shi ne sirrin ɗaukar yaro a je a danka shi a hannun malamin Alkur'ani a tafi. Waɗanda ma suka ce kar a yi hakan, sai suka ɗauki 'ya'yan kuma suka kai su gode. Ba kai su wajen da za su nemi Alkur'ani ba, ka kai su inda za a koya musu wayan duniya. A gama zaman duniya a je a tarar da lahira, ba ka sa kuma an nemi lahirar ba.
Aha, saboda haka a kula da 'ya'ya, a kula da yara, a kula da su, a kula da yadda za a gyara musu tsarin rayuwarsu a kai, amma a kai su makaranta su yi kwari, su haddace alkur'ani, ƙannan su ma su kuma su zo su haddace da ƙannan nasu, ai ta haddace alkur'ani. Ba zai hana komai ba, ba zai hana duk wani ilimin da za a yi ba, ba zai hana karatun bokon ba, ba zai hana kasuwanci ba, ba zai hana sana'ar hannu ba. In kafinta ne ma kai, ba zai hana ka wannan ba. Fara hardar alkur'ani tukunna, ka danda kashi ya nuku, insha Allah ta'ala duk inda zaka je a duniya sai kai duk abin da zaka yi, kowa ba abin da zai ragu a ciki. Da yawa mun ga hafizan alkur'ani, wasu pilot ne yana tukin jirgin sama yana sheko tilawa. Wani kafinta ne yana kafintanci yana tilawa. Wani likita ne da ya sa wannan mask din, ya sa hand gloves, zai fara wannan akai, zai buɗe alkur'ani yana karatun alkur'ani, yana tilawa, yana operation. Haka yake yi. Ka gani? Akwai masunci dan kamun kifi, akwai alƙalai, akwai sojoji, ka gani? Akwai direbobin jirgin ruwa, akwai direbobin jirgin ƙasa. Kaga akwai malaman da suka zauna kuma suna koyar da yara karatun alkur'ani. Don haka ai ta sa yara suna haddace alkur'ani, shine kadai zaman lafiya, shine kawai. Ana ta karatun alkur'ani ma yanzu an kare, bari ai baya baya da shi. Saboda haka a dage ai ta bugawa. Saboda haka ya juya ya tafi. Kaga wannan ma darasi ne mai matuƙar muhimmanci. To waɗannan darussa duk mun ɗauke su daga wannan hadisi na Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma, wanda ya riwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yayi addu'a ya ce Allah na zaunar da wani ɓangare na zuriyata a wani kwari ma'abucin wanda ba shi da komai a wajen, babu shuka, babu tsiro, amma fa kusa da ɗakin ka ne mai alfarma. Allah na yi haka ne li yuqimus salata. Allah an ce rabbana li yuqimu, kamar yadda muka yi magana akai, an ce wannan lamu din ta li yuqimu lamu kaiti, wato likai yuqimus salata. Yayin da wasu malaman suka ce lamul amri ce, wato li yuqimus salata dan su tsayi da sallah, wato umarni ake ba su tsayi da sallah dan a wannan zaman da suke, domin ga su a gindin magani. Amma faj'al afidatan minan nasi, ka sanya zuciya ta waɗansu mutane ta hawi ilaihim, ta karkata zuwa gare su. To wannan aka ce da ya ce afidatan nasi da kowa can zai koma. Amma wani ƙaunin kuma aka ce wannan ne sirrin da ya sa mutum yake jin shauƙi zuwa ga Makka. Shi ne aka ce kuma wai wanda ya taɓa zuwa ya mafi wanda bai taɓa zuwa ba shauƙinta. Yanzu nan za ka ji da zarar an gama aikin haji, alhazai ana ta cewa ai mu a zo a tafi, wasu ma har da zanga-zanga za ka ji ana yi don ba a fara kawo su ba, ba a fara ɗiban su ba. Amma ranar da ka dawo aka sauke ka a gida, musamman a sauka da daddare, kuna sauka ku shigo gari ku tarar da wuta, an ɗauke wuta ɗin nan. Eh mana, sauro ya sun yi gayya cewa ka iso, an sanar da juna cewa ga bako ya sauka, Alhaji ya dawo. To wannan lokacin kana zama, wallahi farkon inda zaka fara tunawa sai ka tuna wutar magan. Sai kawai ka ji kuma ina ma kana nan. Kana dama kana dawowa ka huta zaka ji ina ma ka koma. Haka yake. To wannan shine son zuciya tana son zama a wannan wajen. Wannan addu'a duk ta Annabi Ibrahim, faj'al afidatan minan nasi tawi ilayhim. A duk can ake son zuwa. Warzuqhum min ath-thamarat, ka arzuta su daga daɗaɗan itace. An ce aka ciro Ta'if baki ɗaya aka kawo ta nan gefen, da ba komai. Wani kaulin kuma Allah ya faɗa, awalam numakkin lahum haraman aminan tujba ilayhi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna. Mafi kyan kowane abu shi ake kaiwa can. Eh mana, za ka samu abin da kake saya a nan wajen irinsa ne, amma idan ka je ka saye shi a can wajen sai ka ga yafi inganci akan na can. Na can ɗin yafi inganci. Ba sa noma komai, ba sa yin komai, amma duk abin da ya fi kyau, ya fi inganci shi ake kai musu saboda wannan addu'a. Warzuqhum min as-samarati la'allahum yashkurun. Ko da ko sun gode wa Allah subhanahu wataala sai ne rabbana
ربنا إنك نعلم نعم.
ta'lamu.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء.
Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin. Ubangiji kai ne ka san abin da muke boyewa wa ma nu'lin da abin da muke bayyanawa. Wa ma yakhfa 'ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis sama.
Babu wani abu wanda yake boyuwa ga Allah min shay'in na komai fil ardi ko a cikin ƙasa wala fis sama ko a sama. Akwai abin da yake boyuwa ga Allah? Babu abin da yake boyuwa ga inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Ba abin da zai boyu gare shi. Kuma a nan wajen na ce mana malaman tafsir sun ce hikima a nan wajen da ya tashi sai ya fara kawowa rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi, abin da muke boyewa, wa ma nu'lin, da abin da muke bayyanawa. Saboda na bayyanan yana bayyane, to da Allah ya tashi tunda za a danganta zuwa gare shi dan a gaya maka cewa da na ɓoyen da na bayyanan duk ɗaya ne. Shi a wajen Allah ba abin da yake da ka ɓoye da ka bayyana duk ɗaya ne. Aha, qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Ko ku bayyana ko ku ɓoye duk ɗaya ne. To saboda haka Allah subhanahu wataala haka yake, ko ku bayyana ko ku ɓoye duk ɗaya ne a wajensa. Ka ɓoye da ka bayyana duk ɗaya ne. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakfin bil layli wa saribun bin nahar. Daidai ne wanda ya ɓoye zance ko wanda ya bayyana, duk ɗaya ne. Allah subhanahu wataala wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Shi ya san ɓoye, shi ya san abin da yafi ɓoye ɓoyuwa. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah. Saboda haka Allah subhanahu wataala da ka ɓoye da ka bayyana duk ɗaya ne a wajensa. Shikenan. To tunda haka ne, wa ma yakhfa 'ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis samaa, ba abin da zai koyi ga Allah na wani abu a sama ne ko a ƙasa, da ku ɓoye da ku bayyana duk ɗaya ne, Allah Ubangiji ya sani. Na'am.
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء.
Alhamdulillahi alladhi wahaba li 'ala al-kibari Isma'ila wa Ishaq inna rabbi lasami'ud du'a. Alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah. Wannan Allah ɗin nan dai da Allah ya ce bi izni rabbihim ila siratil azizil hamid Allahu. To wannan Allahu ɗin nan shine dai Allah wanda ake godiya a gare shi. Annabi Ibrahim cikin maganarsa da ya faɗa ya ce alhamdulillahi, godiya da yabo sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, allazi wahaba li, wanda shine ya bayar a gare ni tare da girma na kuwa, tare da tsufana, ya bani wa Isma'ila, annabi Isma'il, wa Ishaq, da Annabi Ishaq. Alhamdulillahi allazi wahaba li ala al-kibari, a bisa girma na ya bani Isma'il. Shine na gaya mana cewa a Ibn Jarir, Ibn al-Munzir da Ibn Abi Hatim suna riwaya daga isnadin zuwa ga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma. A cikin fasarar wannan ayar ya ce annabi Ibrahimu ya haifi annabi Isma'il a lokacin yana da shekara 99. Shi ko Ishaqa ya haife shi yana da shekara 112, a wani riwayan 120. Kaga tsufa ya kai tsufa, amma Allah subhanahu wataala ya bashi shekara 99, Allah ya bashi wannan. Amma kalli ƙarfin hali irin na Annabi Ibrahim, kenan ɗan shekara 99 ne yake takowa daga can ya zo hannun wajen, ko ba komai ya yi zuwa huɗu kenan, ko zuwan farko da ya kawo iyalinsa ya koma. Kaga bayan nan har ɗan ya girma ya yi aure, ya dawo zuwa na farko wanda ya samu hatsabibiyar matan nan, ya dawo na biyu ya samu mutuniyar kirkin, ya dawo na uku suka gina ɗakin Ka'aba, ya ba wa shekara 100 da wani abu baya. Saboda haka idan wa iza hallat al hidayatu qalban nashidat fil ibadati al a'dha'u, haka al-Busiri yake ta. Idan har ya zama shari'a ta sauka a cikin zuciya, to sai kaga gaɓoɓi su kuma suna yin karsashi a wajen yin ibada da bin Allah. Amma idan tsiya da rashin kirki ya sauka a zuciya, to kuma za ka ga jiki yaƙi. Ehe, sai ka ga jiki yaƙi. Yanzu nan wajen ga Sharif nan duk shekara sai ya baro duk abin da yake ya tattaro ya zo nan da shekarunsa da manyantarsa da komai, ya taso ya baro nan wajen don ya zo ya zauna ya saurari tafsirin Alkur'ani, ya koma ya koma ya tafi. Jikin baya jin nauyin jikin, shekarun da duk abubuwa da hidimomi na yau da kullum zai zo ya yi saboda wannan abun. To zuciya in ta sauka zuci a cikin, in zuciya ta zama ta kirki, haka ne. Sayyidina Imam Shafi'i yake cewa na ga wani abun mamaki, Wani dattijo na gani ya ba wa shekara 80 baya, yana bi gida-gida yana koya wa zabayoyi yadda ake waƙa da zambo da sandarsa, amma idan lokacin sallah ya sai zauna a zaune ya yi sallah. Ya ce wannan abin ya bani mamaki. Shi ke bi da ƙafafuwansa da sandarsa, yana bi gida-gidan zabayoyi, yana bi yana koya musu waƙoƙi na yadda za su yi zambo, amma in lokacin sallah ya sai har da ya yi sallah a zaune. Ya ce wannan abin ya daɗe yana bin mamaki haka. Su kaga wannan yana ɗaya daga cikin irin abubuwa idan alkhairi da shiriya ta sauka a zuciya shikenan. Sai da Ibrahim alaihi salam haka yi, ya ce to na gode wa Allah da ya bani a bisa tsufa na kuwa ya bani Isma'il da Ishaq. Inna rabbi la sami'ud du'a, lalle Ubangiji na wallahi mai jin addu'a ne, domin mun yi addu'a Allah ya ba mu kuma ya ba mu. To kaga kenan Allah mai jin addu'a ne kuma mai amsawa. Na'am.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء.
Rabbi ij'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi ij'alni, Ubangiji ka sanya ni muqimas salati mai tsayi da sallah ne, wa min dhurriyyati da kuma zuriyata. Rabbana, ya Ubangiji, wa taqabbal du'a, ka ansa addu'a ta du'a'i. Kaga ai haka ake wannan din wannan. To kaga idan ka kalla zaka ga cewa wannan aya tana nuna wannan fa annabin Allah ne. Annabawan Allah baki ɗayansu sun yi magana akan maganar sallah. Ai ga sai da Ibrahim abin da yake cewa, rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati, ka sanya ni mai tsayi da sallah. Kuma can wajen ya ce ku sanya ina na ajiye rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in inda baitikal Muharram, sai ce ne rabbana li yuqimus salata. Kuma can a baya Allah ya ce kulli ibadiyal ladina amanu yuqimus salata wa yunfiqu mimma razaqnahum. Kenan sallah babu wani abu wanda zaka ce zaka yi wanda ya kai ka kusanci Allah da sallah. Ba wani matakin da zaka taka wanda zai ce maka ka daina sallah ya zama wannan matakin na Allah ne, babu shi. Sheikh Islam yana cewa kaza ka nusalli ma da raina shari'atan khalat min salatin qattu fashanu ashmaku. Yace mu dai muna sallah, ya ce ni ban san akwai wata shari'a da ta hukuntar da sallah ba. Saboda haka shi a koyarwarsa ba maganar a ce ba a sallah. Eh, saboda in dai ana so a kusanci Allah shikenan ai sallah. Idza qumta min ba'd al-wudu'i murattilan wa tasjudu min ba'd al-ruku'i al-mu'azzami laqad tuwiyat anka al-masafatu jahratan wasalta ila al-mahbubi kabbir wa azzim. Tun daga wajen alwala, daga nan wajen ake kakkaɓe maka matsaloli. Yace tafiyar da ake yi idan zaka kalli tsawon sairin da ake nadewa a lokacin da kake sallah, to ba ƙaramin abu ba ne. Saboda haka sallah wata aba ce abun a kula da ita. A ƙarashin darasin mu duk da zan tsaya a nan, gobe za mu ci gaba akan maganar sallah din da rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati. Akwai wani darasi mai muhimmanci wanda na ajiye shi a cikin waccan siyaƙin wancan hadisin dan ya zama shine rufewa zuwa ga wannan darasin namu na yau, dan mu tafi da shi a kwakwalwarmu. In mun kalla za mu ga ai sayyidina Ibrahim alaihi salam ya kawo matarsa ya ajiye da ɗansa, ya kawo musu ɗan sanho na dibino da ruwa, ya san ba zai ishe su ba. Allah ne ya umarce ka da wannan? Ya ce eh, ya juya ya kama hanya ya tafi. To kar ka ce za ka bar iyalinka babu abinci ka fake da wannan abin da Annabi Ibrahim ya yi. Ai gaskiya ne, ya kamata mu kalli wannan abin. Eh, kar mutum ya ce ai darasin nan na Annabi Ibrahim, a'a, shi baka ji da ta je za ta yi rakiya ba, ce da tana magana bai wayo ba, sai ta ce shin kai ko dai Allah ne ya umarce ka da wannan abun? Sai ce na'am, Allah ne ya umarce ni. Ita ma sai ce idan la yudayyuna, in ko haka ne ba zai wulakantar da mu ba. Kaga ba sai turo mala'ika ba, ya zo ya tona mata rijiyar Zamzam, ya tado wasu al'umma daga bayinsa suka taso wajen, suka zo suka zauna a kai wannan akai. To kai in ka bar matarka babu abinci, Allah ne ya ce ka bar ta haka? Idan ba za ka ciyar da yarsu ba, to ka mayar musu da kayarsu. Amma in dai kai aure, to mas'uliya da responsibility ya hau kanka, dole ka tashi Kai kwadago ko kai noma, ka tafi aikin ofis, ka yi waye da sauransu, ko kai birni, kai birni, kai barema, ka je kai aikin ƙarfi. Barema, mene noma da ake ana biyan kuɗi, sai mutum je noma ya wannan, za ka je ka yi a baka kuɗi, ka zo ka ce da iyalinka. Amma in ka san tawakkali za ka yi irin wannan tawakkalin na yankan ƙauna, don akwai tawakkalin da ba shi ne shi abin da ake nufi da tawakkali, ka je ka yi akhdhu bil asbab, ka nemi abin yi sai ka dogara ga Allah. Allah shine mai sa albarka cikin wannan abin, shi zai baka. Amma ka zauna baka yin komai, to ba za ku zo ba ku daidaita da Allah ba. Haka yake. Sai na Umar radiyallahu anhu ya tara waɗansu mutane, ce kai ku ba su waye waɗannan? Sai ai mu ne masu tawakkali. Ce okay, to ina zuwa. Sai shiga gida, suka ce ku tashi wallahi ku tafi. Yana fitowa fito da bulala, suna ina? Aka ce a su da amirul mu'minin ba su tsaya ba. Akwai ruwan da aka ce je ya ɗauko igiya da gatari ya ba su, ya ce to ku shiga jeji. Gobe akwai maganar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, riwayan da Tirmidhi daga Anas bin Malik na mutumin da ya zo yana bara ɗin nan, manzon Allah ya sa aka je aka sau gatari aka bashi. Insha Allah gobe za mu zauna tare da shi karashin wannan maganar, shi ma karashe ne, sannan mu karasa da na sallah ɗin nan insha Allah ta'ala. Allah ya mana jagoranci. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma kuma gobe Badar fa. Eh haka. Idan ne gobe akwai da wusta kenan. Da darasin Badar, ga na tawakkali, ga na sallah, ga kuma karashin na Annabi Ibrahim. To Allah ya kai mu lafiya. To kenan yau duk ana shirye-shiryen Badar. A irin wannan daren manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwana yana addu'a, ya kwana yana sallar dare. Shi yasa wasu malamai daga cikin ahlut tahqiq suka ce irin wannan daren na daren 17 ga watan Ramadan, har akwai wanda suke cewa Lailatul Qadri ma tana iya faruwa a same ta a nan, tunda ya same ta a mara. Yawwa. To kuma ko da ba wannan ba, shi ma dai dare ne da matuƙar muhimmanci. Manzo Allah kwana yayi yana addu'a a wannan daren. Washe gari aka fita Badar. Kuma gobe in Allah ya kai mu, kowa ya fito da shirinsa, za mu je Badar da izinin Allah mu fatattake su. Alhamdulillah. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Amma dai su Malam Muhammad sai ku ƙara gyara mana lasfikar maja baki saboda komai ya harhaɗu a Badar din. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معصيتك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثارنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا طالبا إلا علمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها سلام إلا قضيتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.